A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraro, barkanku da sake kasancewa da mu tare da Malam Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano, kuma ainihin malami a faɗin duniya da yake faɗakar da al'umma domin a koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, inda yake faɗakarwa a cikin Alƙur'ani mai girma da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da athar na magabata, inda malam yake faɗakar da mu mu koma hanya mafi wato a'ala. A akaramukallahu, a madadin masu sauraro muna maka barka da shigowa.
Barka ka dai Malam Usman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin shirin Tafarkin Shirya za mu gabatar da malam, in ya so sai ya dora a inda ya tsaya a satin da ya gabata.
To, jama'a masu sauraron mu, idan ba a manta ba, wannan maudu'i muna tafiya ne akan hadisai na manzon Allah da kuma ayoyi na Alkur'ani, ko musamman akan turban nan ta bayani ko ƙarin bayani akan al-Islam, al-iman, al-ihsan.
Na'am.
Wa'annan ababe, kamar yadda na tunatar da mu makon da ya gabata cewa haɗe suke da junansu, amma matsayi matsayi ne. Kamar yadda Hausa suke cewa wanda baya da wacce ba ta da gashin wacce kace za ta irin kitson wance.
Haka ne, haka ne.
Abin da ya sa na faɗi wannan, Malam Usman, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa qalatil a'rabu amanna, sai ce qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Kaga wannan yana nuna cewa kamar yadda nake ta ƙoƙarin nunawa, Islam wani matsayi ne, wata marhala ce, iman wata marhala ce, ihsan wata marhala ce, amma dukkan su abu ɗaya ne. A Arabu ne, Larabawan ƙauye suka ce mu muminai ne mu. Sai Ubangiji ya ce a a a a, kun yi zire, qulu aslamna, ku ce dai kun musulunta.
Haka ne.
To me yasa? Saboda shi Islam, kamar yadda na tunatar da mu, abubuwa ne waɗanda suke babbar manufarsu, babbar manufar Islam, arkanul Islam, su haɗa, su kawo jitayya da haɗin kai tsakanin ɗan adam duk inda yake ɗan uwansa. Duk inda ɗan adam yake, to a samu haɗin kai da jitayya da ƙaunar juna da zama abu ɗaya ta kan me? Ta kan arkanul Islam. Saboda ina son mu bi su ne ɗaya bayan ɗaya. Marhala ta al-Islam, babban aikinta shine duk inda ɗan adam yake mai wannan matsayin na al-Islam ta haɗa kanshi.
Na'am.
Ya zamanto an samu zama abu ɗaya, an samu fahimtar juna, an samu ƙaunar juna, saboda me? Salon abu ɗaya ake yi.
Dukkanin wani musulmi a faɗin duniya.
Dukkan wani musulmi a faɗin duniya, abin da ya shigar da shi yasa ya zama musulmi, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah.
Sallallahu alaihi.
Kalmar da sai dai Abubakar kenan ya faɗa ya zama musulmi. Kalmar da idan Okoro ko Ranau ko Ciwaki ya faɗe ta yau zai zama musulmi.
Na'am.
Babu wata. Sannan kuma sallolin nan guda biyar da ake, asuba, azhar, la'asar, magariba, isha'i, kowa su ne yake yi ya zama musulmi. Wanda baya yin su, ko a cikin Ka'aba aka haife shi, to ba musulmi ba ne.
Malam, Ko a Ka'aba aka haife?
Eh. Ko a Ka'aba aka haifi mutum, in dai ba ya salloli biyar ba musulmi ba ne.
Ashe ba kabilanci ba ne abin.
Ah, to ai yin su shine musuluncin, su ne ababen da Annabi Muhammad ya zo da su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallolin nan guda biyar su ne waɗanda Annabi Muhammad ya zo wa wanda zai zama musulmi da su. Saboda haka wanda yake aikatawa shine musulmi, wanda baya aikatawa ba musulmi ba ne.
Na'am.
Kaga kenan ashe sallan nan tana nuna me? Waccan kalma tana nuna haɗin kai.
Na'am.
Duk wanda ya faɗi wannan kalma ya zama me?
Musulmi.
Ya zama musulmi. Kuma duk wanda ya ji wannan kalma ya san ba inda zai ji ta sai wajen musulmi.
Gaskiya ne.
Mishau ko kuma wanda yake bin addinin Kiristan ko kuma wanda yake bin addinin Yahudanci ko ba maguje, ba yadda zai ce da kai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ashe kaga wanda ya faɗe ta, ta nuna cewa eh lalle musulmi ne, kuma ita faɗatta da jin ya faɗe ta ita mai da shi musulmi. Akwai wani abin da ya faru wata rana ana yaƙi, wani daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ana yaƙi sai wani mutum ya hau, saboda sanin muhimmanci ita wannan kalmar, ba wanda zai faɗe ta sai musulmi, kuma musulmin kirki in ya ji ka faɗe ta to ya ga ɗan uwa.
Na'am.
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan mutum da aka je garin su za a yaƙi, sai ya hau kan dutse ya dinga la ilaha illallah muhammadur rasulullah.
Sallallahu.
Sai wannan sahabin manzon Allah, ana cewa sai dai Usama ne, sai ya hau ya ce ayya mun gane kamalan, sai ya make shi.
Subhanallah, ya salam.
Ya make shi ya mutu. Sai aka dawo gida, sai sahabbai suke gaya manzon Allah report din abin da ya faru a wajen yaƙi. Suka ce wallahi sai dai Usama har ma wani bawan Allah ya hau kan dutse yana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, sai ya hau ya make shi. Manzon Allah ya ce kash, kai Usama ka kashe wanda ya faɗi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Sai ce wai annabi ai alaye ne, ai dago shi ne, ya faɗa ne kawai dan ya bakarar da mu.
Dan ya kare kansa.
Sai manzo Allah ya ce ka fasa zuciyarsa? Ya ce a'a. Ya ce to ai da sai ka fasa zuciyarsa ka ga cewa ba dan Allah ya faɗa ba.
Wanda ake ganin ba daɗi ne a wajen manzan Allah.
Wanda ake ganin faɗaɗi ne na manzan Allah.
Sallallahu.
To shine manzan Allah ya gaya masa haka. Abu aka yi jugum jugum, fadar annabi ta ki daɗi, sahabbai suka rasa yadda za su yi. Sai ce to ai annabi wallahi ni kamar gani ne mutumin nan kawai so yake mana. Ya ce to ai kai yanzu Usamatu ba ta wannan ake ba, ni yanzu yadda za a yi rigimar da za ku yi da la ilaha illallah gobe kiyama ita ce ni nake tunani, domin za ta sa ka kotu gaban Allah.
Inna lillahi. Subhan.
Saboda ka mutum ya faɗe ta ka kashe shi, to meye hujjar ka?
Kalmar la ilaha
Kalmar la ilaha illallah an turo ni ne da ita domin in haɗa kan duk wanda ya faɗe ta. Wani ya faɗe ta, ka ci mutuncinsa, ka zubar da jininsa, ka kashe shi, to ya za ka yi da shi, ya za ka yi da ita ranar tashin kiyama?
Gaskiya.
To kaga ashe Malam Usman, idan muka duba za mu ga ashe la ilaha illallah, arkanul islam, abun babban aikin su su haɗa kan duk wanda yake yin su.
Gaskiya ne malam.
Sannan kuma duk inda mutum ya zo yana sallah, ina zai nufa? Masallaci zai nufa.
Masallaci.
In yana son zai sallah, zai nufi coci?
A ina?
Ko zai nufi wajen bori?
A ina?
Ka gani, to ashe kaga kenan duk wanda yake sallah me ya kamata a ɗauka? Musulmi ne, saboda babu wanda zai sallah sai musulmi. Kenan sallah me take nunawa? Tana nuna haɗin kan duk wanda yake yin ta. Sai ka zo kan azumi. Azumi shi ma in ka duba za ka ga cewa babban aikin azumi shine ya haɗa kan wanda yake yin azumi. In ba musulmi ba, babu wanda zai yi azumi a Ramadana.
Gaskiya ne.
Allah ya wajabta azumi kamar da yake cewa ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. To kaga amma duk sauran masu addinan sun bar yin azumi a Ramadana sai al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wanda yake azumi da Ramadana me yake nunawa kenan? Yana nuna musulmi ne shi.
Gaskiya ne.
Saboda haka musulunci me yake nunawa? Musulunci yana nuna haɗa kan duk wanda yake riƙe da shi. Sai ka zo wajen sha'anin zakka, babu wanda zai ba da zakka in ba musulmi ba, saboda zakka ba revenue ba ne, ba taxi ba ne, ba haraji ba ne, sannan ko ba sadaka bace, ba kyauta bace, ba agaji ba ne, ba tallafi ba ne. A'a, wani haƙƙi ne Allah ya ga dama ya ce mai hali ya cire ya ba wanda shi Allah ya ce a ba.
Wato dan a samu sassauci.
Don a samu haɗin kai.
Na'am.
A samu haɗin kai cewa ba wanda ba mai kuɗin da zai fitar da zakka sai musulmi. Domin me? Domin zakka ɗin nan ta zo ta daɗa haɗa kan duk wanda yake ainihin yana area ta musulmi.
Gaskiya ne.
Sai haji, kaga babu mutumin da zai je aikin haji in ba musulmi ba.
Haka ne.
Ba mu taɓa jin an ce wani kafir ya mika fasfansa a masa biza ta aikin haji ba.
Ba zai
To Malam Usman, abin da nake so in faɗa a nan shine kamar tishi ne akan abin da muka faɗa baya, amma kuma tishi da ƙari.
Na'am. Gaskiya ne.
Arkanul islam babban aikinsu, in musulmi sun fahimta, su arkanul islam ɗin nan guda biyar su haɗa kan musulmi kuma su nuna wa duniya waye musulmi, domin wanda yake wa'annan shine musulmi, wanda baya wa'annan ba musulmi ba ne, ko waye.
Ko a ina yake.
Ko a ina yake, in dai baya yin wa'annan ba musulmi ba ne, ya nema wa kansa wani suna can ba dai musulmi ba. Sai mu je a marhala ta bi, imani. Arkanul iman su babban abin da ke aikin su, su kulla alaka ta kud da kud tsakanin bawa da Allah. A samu alaka ta kud da kud tsakanin bawa da Allah. Saboda me? Saboda kaga shi yasa na idan baka manta ba na tunatar da mu makon da ya gabata cewa arkanul islam gaba ɗayan su guda biyar ɗin nan ba su da alaka da ciki.
Haka ne.
Alaƙar su da ta waje ne, ba su da alaka da ciki.
Na'am.
To a saɓanin rukunnan imani, rukunnan imani su kuma ba su da alaka da waje.
Haka ne.
Saboda me? Saboda wa'annan aikin su su haɗa kan Musulmi su nuna wa duniya waye musulmi. Shi kuma arkanul iman abin da ke babban aikin su, su kulla alaka ta kud da kud, ta kusa da kusa tsakanin bawa da ubangijinsa.
Na'am.
Saboda me? Kamar misali yanzu imani da Allah, kaga mutumin da ya yadda da Allah, kaga Allah nan ai babu inda zaka shiga babu shi.
Gaskiya ne.
Babu yadda zaka yi karabu da Allah.
Gaskiya.
Walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Kaga cewa kenan Allah yana kusa da mutum fiye da rigarsa, fiye da jamfarsa, fiye da singiletinsa, fiye da tsokar jikinsa. To ai kaga kusancin na Allah yana da kusanci ƙwarai. To mutum ya ba da gaskiya da Allah nan, ya ba da gaskiya da manzanninsa. Babu wanda zai ce ya ga ana aiko annabi, amma ka yadda cewa yes, yadda ka yadda akwai Allah, ka yadda haka Allah ya aiko annabi Muhammadu da sauran annabawa. Sannan mala'iku na Allah duk da mutum baya ganin su. Sannan mutum ya ba da gaskiya da ranar tashin kiyama. Ranar tashin kiyama ɗin nan duk da ake ganin yaushe ne, yaushe ne, yaushe ne, yaushe ne za ta zo.
Na'am.
To mutum ya to amma fa a nan Malam Usman, mu lura cewa ba da gaskiya da ranar tashin kiyama ba wai sauraron ta shine musu important ba. A'a, ba shine muhimmi ba. Abin da ke muhimmi wajen ba da gaskiya da ranar tashin kiyama, mutum ya aikin da zai amfane shi a wannan ranar. Ai kamar misalin mutum ne ya ce zai yi tafiya lokaci kaza, duk tsawon lokacin me ya kamata ya tanadi guzuri, ya tanadi abin da duk yake buƙata in yayi wannan tafiyar. Amma idan bai tanada ba, kaga bai yadda cewa zai yi tafiyar ba kenan. To saboda haka ranar tashin kiyama ma'anar imani da ita abin da ake so mutum ya tanadi abin da in ta kasance mai ya tanadan mata.
Ba wai jiran ta zo din ba.
A'a, ba wai jiran ta zo ba. Ba maganar mutuwa nan fa mu lura Malam Usman, ba fa maganar mutuwa ake ba. Allah bai taba ce a ba da gaskiya da mutuwa ba.
Sai dai tashin kiyama.
Ya sai dai tashin kiyama. To sannan mutum ya ba da gaskiya da kaddara. Kaddara akwai kaddara, akwai kadaru, akwai makaduri, ma'ana akwai abin da Allah ya shirya, akwai hukuncin Allah. Ina fata an lura. Akwai abin da Allah ya shirya, akwai hukuncin Allah. Abin da Allah ya shirya shine abin da tun azal ya shirya zai samu bawa, amma makaduri shine abin da yake gudanarwa. Magana ta fito?
Alahul mahfuz kenan.
Alahul mahfuz. To saboda haka mutum ya ba da gaskiya da kaddara, ma'ana abin da Allah ya kaddara zai same shi ya kuma zo ya same shi, da daɗinsa da marar daɗinsa. Ma'ana a nan abin da Allah yake so shine bawa ya zama yana tare da Allah kud da kud, kusa da kusa. In ya aka yi haka to wancan shirin ba zai ruguje ba. Islam an ƙara mata ƙarfi ne.
Sosai ma kuwa.
Yawwa Malam Usman, an ƙara wa Islamu ƙarfi tunda a nan kai babu wani bawan Allah da kake ganin ya tsare maka, ya baka ko ya hana ka, komai a hannun wa yake?
Allah.
To in aka yi haka za ka zauna da mutane lafiya, mutane za su zauna da kai lafiya.
Za ka taimaka musu.
Amma idan babu wannan, babu imani, to shikenan Islamu an warware shi. Saboda haka za a ga cewa a mutum musulmi yana rigima da musulmi dan uwansa, to an samu tufka da warwara.
Wato malam, idan ana so a gane cewa wancan Islamu ya cika, to wato imanin shi a nan shine zai nuna cewa
Na'am. Shine zai nuna cewa Islam ya cika. Yawa, idan imani ya cika to sai ya tabbatar da Islamu shi ma ya cika. Amma idan imani bai cika ba, to za a samu warwara a cikin arkanul Islam. To shi yasa kaga kamar yadda na faɗa, ashe Islamu da imani haɗe suke. To sai mu je marhala ta ihsan. Ita kuma marhala ta ihsan wato marhala ce ta gaba da imani. Imani zaka iya cewa kamar jin tsoro ne, ihsani zaka iya cewa kamar jin kunya ne.
Na'am.
Mai jin tsoronka da wanda yake jin kunya ka, wa yafi daraja a wajenka? Wa yafi ganin darajarka?
Mai jin kunya ma.
To ihsan duk abin da za ka yi wa Allah za ka yi kyautata ne. Da in sallah za ka yi, za ka yi ta musamman ne.
Na'am.
Ma'ana kai wanda ba kawai mumini ba ne, a'a, mai sanya kyautata abin da yake yi wa Ubangijinsa ne. Saboda Ubangijinsa ya samu wani ƙarin daraja a zuciyarsa ta yadda ba zai iya masa ordinary abu ba. To saboda haka kamar yadda na faɗa makon da ya gabata, babu randa kyautatawa za ta zama munanawa. Malam Usman.
To masu sauraro, Kada ku manta kuna tare da shirin Tafarkin Shari'a daga nan gidan Rediyo Garanti Hasken Al'umma, mita 94.7 zangon FM, tare da Malam Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata, inda yake faɗakar da mu dangane da yadda za mu koma ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Na'am malam.
Malam Usman, idan muka yi la'akari za mu ga cewa kamar yadda karatun ba ya koro cewa a duk waɗannan ƙoƙari da malamai suka yi, masu fannin fiƙihu suka faɗaɗa suka zama to faƙihai, masu fannin kaza suka yi kaza suka zama kaza, masu fannin tauhidi suka burinƙasa suka zama, masu fannin gyaran zuciya, kad aflaha man zakaha wa kad khaba man dasaha, suka faɗaɗa, sai suka zamanto sufaye ko masu gudun duniya. Sai ya zama wani fanni da ake jingina musu shi. To dukka wa'annan manzon Allah ya tara mu gaba ɗaya ya gaya mana wata magana. Abin da yake cewa da mu, alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-mauti, wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allah al-amani. Kowace area kake aiki, sawa'un a fiqhu ne, hadisi ne, qur'ani ne, tafsiri ne, nahwu ne, tasawufu ne, waye waye waye, ko waye kai, kana ƙarƙashin umbrella annabi, a tutar annabi. To ga abin da yake cewa, alkayisu ya ce mai hankali, ba mahaukaci ba, ba wawa ba, ba dolo ba, ba shashasha ba. Alkayisu mutum mai hankali ko mai aiki da hankalinsa. Waye annabi ya ce man dana nafsahu, wanda ya kwakwafi zuciyarsa, ya kula da zuciyarsa. Man dana nafsahu, wanda yake control ɗin zuciyarsa wajen ta aikata abu mai kyau, ta kaucewa abu mara kyau, shine mai hankali.
Karatunmu na baya kenan malam.
Karatunmu na baya kenan ko?
Na'am.
To alkayisu man dana nafsahu, wanda ya kwakwabi ransa ko kuma ya kula da ransa, ya kula da zuciyarsa, wa amila, kuma ya rinka yin aiki lima ba'dal maut, saboda in ya mutu ya ci gajiyarsa.
Waccan karatun namu na baya ne.
Saboda abin da ya sama da Usman, shi aiki ba kowane ba ne ake cin gajiyarsa a lahira.
A haka ne malam?
A ƙwarai kuwa, ai akwai aikin da yake a nan, nan za a haɗu, nan za a rabu. Kamar misalin aikin kafiri in yayi dukkansa, duk kirkin, duk yadda ya taimaka, nan za a haɗu, nan za a rabu, Allah nan zai biya shi. Wa qadimna ila ma amilu min amalin waja'alnahu haba'an mansura, waja'alnahu haba'an mansura. Saboda haka kaga kafiri abin da ya aikata na aiki, a nan za a biya shi. To wanda ya aikata aiki kuma ba dan Allah ba, to shi ma shi kenan aikin ba zai tafi sama ba, ba zai je wajen Allah ba.
To fa. Subhanallah.
Aikin Allah ba zai karɓa ba, domin inna Allah tayyibun wala yaqbalu illa tayyiban.
Ma'ana?
Allah mai tsarki ne, baya karɓar wani abu sai mai tsarki. To abin da aka mutane kullum aka faɗi wannan magana sai a rinka kai ta wajen masu dukiya.
To fa.
Ba masu dukiya kawai ba. Inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, ana magana akan aikin duk da za ka yi, ka tsaya ka yi shi dan zatin Allah, ka yi shi dan neman yardar Allah. To in kai haka, kowane irin aiki ne zai amfani mutum a lahira. Shine wa'amila lima ba'dal maut, mutum yayi aiki, aikin da zai iya amfanarsa bayan ya rasu.
Na'am.
Yace wal ajizu, rago, dolo, soko, solobiyo, wanda yake shine man atba'a nafsahu hawaha, wanda ya sakawa zuciyarsa ragama.
Ba zai iya control din.
Ba zai iya control ɗinta ba. Atba'a nafsahu hawaha, ya biwa son ya sakawa zuciyarsa ragama, wa tamanna ala Allah al'amal, kuma dan shirme, dan hauka, dan wauta, kuma wa tamanna ala Allah al'amani, ya dinga buri a wajen Allah. Ai ina sa ran in samu kaza wajen Allah, ai ina sa ran in samu cikawa da imani, ai ina sa ran in samu gidan aljanna, ai ina sa ran kaza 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 kaza. Wannan magana, Malam Usman, ya kamata musulmi mu ji ta da kyau kuma mu auna ta da kyau. Kowa ya ɗauki wannan maganar ya danganta ta ga kansa, ya auna kansa da ita. Wal ajizu, gajiyayye, man atba nafsahu hawaha, wanda ya saka wa zuciyarsa ragama, abin da take so ya aikata, abin da ba ta so ba zai aikata ba. Kuma duk da wannan shashancin da yayi, duk da wannan son zuciyar da yayi, duk da wannan horewar da yayi, ta more da yayi, To wata manna alallahi al'amani, wai kuma shikenan dan kayan Allah sun zama tibis tibis, sai yake burin ya samu wani matsayi a wajen Allah.
Subhanallah. Na ina
Ai abin da ake cewa, duk wanda yake Yake tunanin yana da matsayi a wajen Allah, to ya duba me matsayin Allah a wajensa.
Haka ne, malam.
Eh, in kana ganin kana da matsayi a wajen Allah, to duba me matsayin Allah a wajenka.
Wato wayewa wannan abin da ka faɗa, abin da hadisin nan ya zo da shi.
Shine wayewa.
Mai hankali.
Shi kenan, ita ce wayewa. Malam Usman.
Ita ce ma'auni.
Shine ma'auni.
In soko ma ake so, ga ma'auni.
Ga ma'auni. Amma mutumin duk da bai auna kansa da wannan ba, to zai tashi a tutar nadama. Allah ya kiyaye mu. Malam Usman, akwai abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa, saboda shi addinin nan namu, abun ban sha'awar da ke cikinsa, babu wani abin da zai taso face bayanin sa yana nan cikin Qur'ani dalla dalla.
Wato malam, sai dai mutum bai karanta bai gane ba.
Sai dai mutum bai karanta ba ko kuma bai samu wanda zai bayyana masa ba.
Dama malam, a baya fa karatun nan, in mutumin da ba shi da malami.
To shedan shi ne malamin sa. To ai wannan, Malam Usman, to shikenan, na yadda da kai, ba wai sai ɓangaren tasawufu ba. A kowane ɓangare haka ne.
Na'am.
Eh, a kowane ɓangare haka ne.
Tunda ai in ba a mai karatu mai kyau ba, to in ta gurɓace kwakwalwar.
To sai abubuwa su lalace. Yanzu in ka duba za ka ga cewa mutane a yau, wannan ya rinka tutiya cewa ai shi ne kaza.
Haka ne.
Wannan ya rinka tutiya ai shi ne kaza. In ka duba za ka ga haka muke a yau.
Gaskiya ne.
Har ma in wani ya sha ta yi masa yawa, sai rinka cewa ai suwani ba musulmi ba ne.
A karau kallon. Subhanallah.
Ya fitar da suwani daga musulmi.
Subhanallah.
Ya sha ta yi masa yawa.
Subhanallah.
To bara ka ji wani abu da ya taɓa faruwa a alam na musulunci.
Na'am malam.
Yahudawa ne lokacin suna da shiri da Nasranawa. Sai suke cewa lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara.
In ji su.
Eh, yawwa, in ji su. Ba wanda zai shiga aljanna sai ba Yahude ko ba Nasare. Kaga nan an tura musulmi, an tura maguzawa, an tura kafiran Makka. Sai Allah ya ce tilka amanihum, ya ce wannan burace buracen su ne, sa iya faɗa, amma ba faɗar bace muhimmiya. Me zai wakana shine muhimmi. Yahudawa su ma suka zo shikenan suka kwatsa tasu da aka zo aka ɓata, ka gane ko, sai Yahudawa suka la'anci Nasranawa, Nasranawa suka la'anci Yahudawa, suka ce ba wanda zai shiga aljanna sai bai Yahude. Shi kuma Banasara ya ce a'a, ba wanda zai shiga aljanna sai su. Su kuma mutanen Makka su ma suka ce ai ba za a azabtar da su ba, su ba za su ma ba za a yi tashin kiyama da su ba.
Mushrikin kenan.
Yawwa, to su ma musulmi dama su ake gaya mawa, su ake gayawa dama wannan habaicin duk da ake yi a kansu ake.
Na'am. Duk da musulmi.
To su ma sai suka kasa haƙuri, sai suka ce ai dai duk abin da za a yi aje a yi, annabin mu shine na ƙarshe, annabin mu shine kaza, annabin mu shine kaza. Saboda haka mu me za a gaya mana?
Gaskiya ne.
To a nan abin da yasa Allah ya shigo cikin rigimar, duk magana ake marar ma'ana, Allah yake son ya kashe wannan rigimar in ta sake tasowa a al'ummar annabi daga baya.
Na'am. Na'am.
To a ɗauki wannan karatun a yi shi.
Wato malam, duk abin da ya faru ko a zamanin sahabbai da wani lokaci, wato aya ce ga na gaba.
Eh. Aya ce ga na gaba, abin in ya maimaita dama gashi an irinsa. Saboda haka su wasu group su koma su ce su ne kaza, wasu group su koma su ce su ne kaza, wasu group su koma su ce su ne kaza, ai su wani batattu ne, ai su wani halakaku ne, ai mu ne kan daidai, ai wanda duk bai tare da mu.
Na'am.
To duk waɗannan ababen an taɓa yin irin su. To Allah yake gaya mana laisa bi amaniyikum wala amani ahlil kitab, man ya'mal su'an yujza bih wala yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasira. Yace ku saurara ku ji, ku musulmi ba magana ku ake ba, Yahudawa ba taku ake ba, Nasrana kuma ba taku ake ba. Ga magana dirarra saukakka, magana mai ma'ana, wanda ya fahimta ya ɗauka ya aiki da ita shine ya tsira.
Na'am.
Allah abin da yake zai zartar ko yake gudanarwa laisa bi amanikum, ba da burin ku ba ne. Kai musulmi in ka ce ba Yahude shikenan, ai wani ba Yahude ne, saboda haka ba zai shiga aljanna ba. To in ya zo ya musulunta fa?
Gaskiya ne.
To shikenan, idan misalin ya zo ya musulunta ya fi ka aiki mai kyau fa? Ka ce ba nasare ne ba zai shiga aljanna ba, to in ya zo ya musulunta fa?
Gaskiya ne.
Ka ce ba maguje ne, shikenan, in ya zo ya musulunta fa?
Gaskiya ne.
Ko kuma ya fi ka aiki mai kyau fa? Ko kuma kai aikin kai zamanto ba ainihin wato gashi nan gashi nan kana wala kana ne. To saboda haka Allah ya ce laisa bi amanikum, ba da burin ku ba ne, ba kai ne za ka yi buri ka ce kai kaza ne za ka zama ba, amma wani ba zai zama ba.
Maganar nan ta fito?
Ta fito ma.
Laisa bi amanikum wala amani ahlil kitab. Ba da burin ku Allah yake aiki ba, da burin ahlil kitab ba.
Na'am.
A'a, magana a wajen Allah, man ya'mal su'an, duk wanda ya kuskure aikata abu mara kyau. Malam Usman, kaji.
Na'am.
Kuma wannan magana fa ana yin ta ne akan kowaye cikin waɗanda na faɗa ɗin nan.
Na gane.
Sawa'un ɓangaren fiqhu kake, ɓangaren hadisi, ɓangaren tafsiri, ɓangaren tasawufu, ɓangaren waye, ɓangaren waye.
Ahlul kitab.
In ka aikata abu mai mara kyau, yujza bi, za a saka maka da shi. Allah ya tsare mu.
Amin.
Kuma wanda aka saka masa da abu mara kyau da ya aikata, wala yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasir, ba zai samu wanda zai taimaka masa ko kuma wanda zai jibinci lamarinsa ba.
Na'am.
Saboda a nan, Malam Usman, akwai abun da yake akwai kuskure a cikin aiki.
Na'am.
Mutum zai iya aikata aiki a kuskure, to Allah ya san kuskure. Mutum za a iya sa shi abu ya zama ya manta, Allah ya san mantuwa. To amma misali mutum a ce a'a, shi yana yin abin da ya ga dama ne, abin da ransa yake so zai aikata, ya rinka proud, yana tunƙaho, ai mu kaza ne.
Subhanallah. Subhanallah.
Yanzu ala su misali, a Shehu Tijjani, Allah ya kara masa yadda, duk abin da ya faɗa akan fadalar ɗariƙa, ya ce to banda wanda zai amnu da makarullah, ya ce baya ciki.
Amin. Baya ciki.
Baya ciki. Menene amnu da makarullah? Ka ce a ai Tijaniya an ce wanda ya yi ta Allah zai gafarta masa, zai gafarta babansa da iyayensa da matansa da to mutum ya ta ta'asa.
Subhanallah.
Shehu Tijjani ya ce to baka cikin list in dai ka kama ta'asa. Ka kama ta'asa ya nuna baka cikin list ɗin mutanen Shehu Tijjani.
Na'am, in ji shi a bakin
In ji Shehu Tijjani ya ce babu amnu da makarullah. Kaga kenan ashe wannan magana da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa ita ce magana daidai. Yace wa man ya'mal min salihat, duk wanda ya ta karkare yayi aiki mai kyau, min zakarin, namiji ne, au unsa, ko mace ne, wa huwa mu'minun. Kaji maganar mu ta zo?
Na'am.
Kaji islam ya zo ya haɗe da imani?
Na'am, na'am.
Ya haɗe da ihsani?
Gaskiya ne, malam.
Wa huwa mu'minun, gashi wato ya aikata aiki mai kyau, namiji ne ko mace, kuma yana mumini. Ya ce fa ula'ika, wancanaka, yarkhuluna aljannata, za su shiga aljanna, wala yuzlamuna naqira, ba za a zalunce su koda da fatar da take rufe dabino ba, saboda wato adalci na Allah. Wa man ahsana dinan, wa ya kai kyan addini kamar man aslama wajhahu lillah, wanda ya baiwa Allah kansa. Duk abin da zai shi dan Allah zai, Allah zai yi wa. Eh?
Gaskiya ne.
In matarsa zai ba abu, shi Allah zai ba, dan Allah zai bata. In babansa zai yi wa, in makocinsa zai yi wa, in mawa zai yi wa, shi dai kawai tunda kyautatawa ne Allah ya ce ai, to shi kawai Allah ne a gabansa. Wa ya kai wannan? Eh? Wa huwa muhsinin, abin nan yana yi yana mai kyautatawa. Wata ba a millata Ibrahim, kuma ya bi tafarkin Annabi Ibrahim.
Na'am.
Hanifan, wanda yake makarkaci ga barin Yahudanci ko Nasrananci. Wata kaza Allah Ibrahim khalila, Allah ya riƙe Annabi Ibrahim badaɗai.
Na'am.
To a nan, Malam Usman, ina na suma mana da wannan shimfiɗa ne saboda mu gane cewa shi sha'anin tasawufu ba wai an aje wani abu ba ne wanda ka je ka aikata aika aikarka sannan ka zo ka ce ka shiga tasawufu saboda ɗariƙun sufaye su zamanto me, su zamanto maka garkuwa, ko kuma a su wannan su ne za su tsare ka.
Na'am.
To wannan Shehu Tijjani ya ce a'a, duk mutumin da ya amnu da makarullah, to wannan baya cikin harkar ɗariƙa, baya cikin shafa'a da manzo Allah zai bashi.
Na'am.
Waye zai shiga? Mutumin da in yayi aikata abu, ba za ka ce ba za ka saba wa Allah ba, amma mutumin da in abu ya zamanto ya ba yadda zai yayi ya tuba wa Allah. Wannan shine amfanin istighfari, shine amfanin tuba. Amma ba wai mutum ya zamanto yana kawai ya sare wa harka ta saban Allah sanda, kuma da gangan, kuma ya dinga jingina da ainihin bayin Allah, ko kuma ya rinka jingina da wani wata fadala.
kuma da gangan, ya ringa jingina da kuma
To wannan, Malam Usman, ba daidai ba ne, kuma wannan hanya ba ta bullewa.
Na'am. To, masu sauraro, kada ku manta kuna tare da Malam Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano.
Kuma inda yake faɗakar da mu dangane da yadda za mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, a inda malam yake kwararo bayani tun daga kan al'islamu, al'imanu, al'isanu, kuma malam gashi ya faɗo inda yake alakanta yadda al'imanu yake da alaƙa da al'islamu da kuma yadda bayan Allah suke ainihin gwagwarmaya wajen tabbatar da ainihin wannan al'amari na addinin musulunci. Na'am.
Idan misali Malam Usman za mu ɗauki rayuwa ta Maulana Shehu Ibrahim.
Na'am.
Haka rayuwa ta sufaye take. Yana cewa duk da abin da mutane suke faɗa na cewa 'yan ɗariƙa kaza kaza ne, ya ce wala ƙaddara thaqalani turran annana mutamassikuna bi sunnatil adanani nahnu ula darasul kitabu wasal kitabu wa nahnu ahlul Hajj wal arkani. Abin da yake faɗa a nan, wala ƙaddara thaqalani, mutum da aljani sun san ɗurran baki ɗayansu annana mu 'yan Tijjaniya almajiran Shehu Ibrahim mutamassikuna masu riko ne bi sunnatul adan da sunnan manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mutum da aljani sun san haka, sai dai kawai a rintsa ido a faɗi wata magana daban, amma an san mu masu riko ne da sunnan manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nahnu ula darasul kitabu, mu ne waɗanda muke karanta littafi, muke karanta alqur'ani.
Na'am.
Tilawatan wa ta'liman wa ta'alluman.
Na'am.
Mu 'yan ɗariƙar Tijjaniya mu ne waɗanda muke ma'abuta alƙur'ani, ma'abuta karanta alƙur'ani, masu karantar da alƙur'ani, masu haffazar da makarantan alƙur'ani, masu koyar da tafsiri da ilman da ke cikin alƙur'ani.
Na'am. Na'am. Na'am.
Duniya ta san haka.
Na'am.
Domin yanzu Malam Usman, idan aka yi da ƙididdiga za a yi 'yan ɗariƙa mahaddatan alƙur'ani da kuma mahaddatan da ba 'yan ɗariƙa ba, na san 'yan ɗariƙa sai sun ninka su.
Na'am. Gaskiya ne.
A yanzu in aka yi ƙididdiga, mahaddatan alƙur'ani cikin 'yan ɗariƙar Tijjaniya sun ninka mahaddatan da ba na ɗariƙa ba.
Gaskiya ne. Da gangaren. Da gangaren da gwanaye.
Eh?
Buna da gangaren da gwanaye.
To, ka duba dai, ka duba halifan mata mu shine shugaban makaranta na Najeriya.
Gaskiya.
Halifa Allah ji kansa, Halifa Shimal Isiyaka Rabiu.
Amin.
Ai kaga wannan da a ce alqur'ani, da a ce ɗariƙa ba kayan alqur'ani ba ne, ya za a yi halifa ya yadda ya shiga ɗariƙa har ya zama halifa a cikinta?
Gaskiya ne.
Ai ba zai yiwu ba.
Gaskiya.
Ba zai yiwu ba. Mutumin da ke da alqur'ani in kaga ya ƙara da wani abu, to wannan abun daga cikin alqur'ani ya fito.
Sosai ma.
To saboda haka yake cewa mu ne waɗanda muke, ya ce wasal kitaba, ka tambayi alqur'ani ka ji mu makarantansa ne ko ba makarantansa ba ne. Wani hannu ahlul hajji, mu ne ma'abuta zuwa hajji, wal arkanin, mu ne masu tsaye da rukunnan sallah. Duk rukunnan nan na addini ka tara su, ka tambaye su ka ji yaya.
Gaskiya ne.
Har ila yau Maulana Shehu Ibrahim yana cewa nafa'an niyal asharara taha wa saqali rijalat tuqa wal rushd wal ilmi wal fawzi. Yake cewa nafa'an niyal asharara taha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kore man al asharara, ashararan mutane.
Na'am.
Ma'ana duk mutanen da za su kasan idan mutum Allah ya bashi karɓuwa, to komai kowa da kowa sai ya rufo masa.
Na'am.
To idan aka rufo aka ce za a shiga gida, kowa za a bari ya shiga?
A Da na gari da na kawai za su taho su ce za su zo wajensa.
Maganar nan ta fito? Kowa za a bari ya shiga?
A'a.
To saboda haka yake cewa nafa'an niyal asharara taha. Malam Usman, ka ringa bani hankalinka na.
Na'am. Na'am, akaram kallah.
Nafa'an niyal asharara taha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kore man al asharara, ashararai a cikin waɗanda suka biyo ni, to ashararan manzo Allah ya kore man su, ba za su bi ni ba. Wasaƙali sai ya jawo man rijalut tuqa, mazaje wanda suke jin tsoron Allah, su ne ce kai ku shigo wane, ku shigo, ku shigo wane, ku shigo, ku shigo wane, ku taho, ku taho wane. War rushdi da shiriya, wal ilmi da kuma ilmi, wal fawzi da kuma samun babban rabo.
Na'am.
Wa'annan su ne wa'anda manzon Allah ya tattaro man ya ce to ku tafi, ku ne mutanen Shehu Ibrahim. Amma a shararai na fa sai ya kore man su.
Wato shine yanzu suke fakewa da guzuma suna harbin karsana.
To.
Tun daga dama karatun ya fito.
To
Duk wani wanda ya zo ya fake da wani abu.
Yawwa.
To dama gashi shehi ga abin da ya faɗa.
To ga abin da Shehu Ibrahim ya faɗa. In dai mutum baya bin tafarkin Shehu Ibrahim, to ya san cewa kawai wato misalin sama ya zan ce, ai ban san ma da zan iya san misalin mutum da dai mutum za a ce ka taho zuga, an tare, an ce ban da kai.
Na'am.
Ai kaga abu ya ɓaci.
Kuma dama ya tun a baya malam in ka karanta rayuwarsa ai bawan Allah ne.
To.
Kamar yadda ka bayyana a shirinmu na baya.
To.
Ya taso a gidan ya samu tarbiyya.
To.
Bai haɗu da ashararai ba.
To.
Sannan kuma yake ƙoƙarin faɗakar da al'umma.
To.
Ga shahar wannan kisar da ka kawo na wannan bawan Allah da ya je Saudiya ya ga ana kabar.
Eh, sai dai abin nan, sai dai Umaru Ture.
Na'am.
To yana cewa Shehu Ibrahim, fa nahju sabili wadihun liman ihtada wa qad khaba man yabghi'u ijaji wa yatlubu. Yace fa nahju sabili, tafarkin hanyar da nake bi, salabas din makarantata.
Manhaja.
Salabas, yawa, manhajar makarantata.
Na'am.
Wadihun, it is clear.
A buɗe yake.
A buɗe take. Liman hitada, ga wanda yake neman shiriya.
To malam, wannan kalmar ga wanda Na'am.
yake neman shiriya.
Wato ga wanda yake neman shiriya.
To a nan ne yake a bayyane.
Na'am.
Wa qad khaba man yabgi i'wijajan, wanda yake neman karkata wajen bin son zuciya. Wa yatlubu, yake ta ƙoƙarin sakace da kwalkwale sai ya samo wajen da zai bi son zuciyarsa. Yace wa qad khaba, ya taɓe.
Subhanallah.
Ya taɓe dan ba zai samu ba.
Gaskiya ne.
Yace bara ku ji, uhakkimu shar'al Mustafa fi qadiyati wa sallamtu taslim al-fi'am as-sawabiqi. Yace ni uhakkimu shar'al Mustafa, shari'ar manzon Allah ita nake sawa ta zama alƙali fi qadiyati, cikin dukkan abin da ya shafe ni.
Ba wani abu ba.
Ba wani abu ba. Yawwa, ba wani abu, Malam Usman. Uhakkimu shar'al Mustafa fi qadiyati. Yace wa sallamtu, na miƙa wuya akan haka nake tafiya, taslimal fi'amis sawabiqi, irin natsuwan nan ta dabbar da ta jira ta riga wajen tsere.
Na'am.
Ba sai dai ta jira a bata ladata ba.
Gaskiya ne.
To haka nake da ni da waɗanda suke bi na, to shari'ar manzon Allah ita muke sawa ta zama mai hukunci a cikinmu, ba wani abu ba. Shehu Ibrahim yana cewa kafani kafani ma baqitu fala ara fasadan salahan bal adimu kifahi. Yace kafani, duk zantuttukan da ake yi wallahi ban damu ba. Kafani, abin da na sani na yi, wanda na ce a yi, wanda na koyar, to ya ishe ni hujja.
Na'am.
Fala ara fasadan, ni ba zan taɓa ganin ɓanna ba, salahan ta zama gyara. Duk wanda ya ɓanna sunansa maɓannaci, kuma ban yarda da ita ba.
Ba a canza mata suna.
A'a, ba a canja wa ɓanna suna. Fala ara fasadan salahan, ba zan taɓa ganin abu mara kyau a ce mai kyau ne ba. Bal adimu kifahi, zan ci gaba da hankoro da ƙoƙarin canja shi da gyara shi, wanda yake wannan in faɗakar da shi. Yake cewa wa man qala qad adlaltu fal haqqu shahidun ala annani ma hittu an nahji Hashimi. Wannan baitin dama na faɗa, na ce sai na maimaita shi da yawa.
Na'am malam.
Yake cewa wa man qala, wanda ya ce qad adlaltu, na batar da wani, fal haqqu shahidun, ya ce to Allah shine shaida. Ala annani, bisa kan cewa ni Shehu Ibrahim ma hiditu, ban taɓa kaucewa ba an nahji Hashimi, gabarin tafarkin manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan wani ya kauce sai a ce kuma a ɗora man laifin?
Na'am.
Ni ban kauce ba, kamar yadda makon da ya faɗa na faɗa, na ce idan misalin bin shari'a, Shehu Ibrahim ne yake nuna mutane rashin bin shari'a, dan me shi yake bin shari'a?
Shine.
Dan me 'ya'yan suke bin shari'a?
Gaskiya.
Dan me almajiran suke bin shari'a, manyan almajiransa?
Gaskiya.
To gashi ya faɗa. Yake cewa fa'alaitu la anfaku akhdimu dinahu, akhdimu dinahu walau wajahuni bil adha wal ma'ariki. Yace na yi rantsuwa ba zan gushe ba, akhdimu dinahu, ina wa addinin sa hidima. Ba zan gushe ba ina wa addinin musulunci, addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato addinin musulunci hidima. Walau wajahuni bil adha, koda ana taiman yarfe, ana taiman sharri, ana taiman kage, wal ma'ariki, da kuma rigingimu da ake ta nema, to ni dai na kafe, na kafe addinin manzon Allah shi zan yi wani hidima. Na yi rantsuwa ko ba zan kauce ba.
Gaskiya ne.
Akwai inda yake cewa falam ara taghyiran walastu mubaddilan Fa mazhabu ghairul Hashimi lastu azhabu. Yace falam ara taghayyiran, ni ban taba cewa a canja kaza wanda musulunci ya zo da shi ba. Falam ara taghayyiran, ban ga cewa a canja wani abu wanda musulunci ya zo da shi a yi shi kaza ba. A'a, yadda addini yake haka yake.
Babu wani.
Ɗariƙan nan ma zuwa ne na same ta haka.
Na'am.
Haka ake yin ta. Ha?
Na'am.
Walastu mubaddilan, kuma ban canja wani abu ga yadda aka san shi ba.
Gaskiya ne.
Sallolin nan guda biyar haka nake, haka nace ayi. Azumin nan haka yake, haka nace ayi. Hajin nan kullun da ni da mutane muke zuwa. Azumin nan haka ake yi.
Zakka.
Duk harka da ta shari'a haka nake bin ta tiryan tiryan. Walastu mubaddilan, ba mai canja ba ne ne. Yace bara ku ji, fa mazhabu ghairil Hashimi, tafarki wanda yake ba na manzan Allah ba, lastu azhabu, ba zan je balantana a same ni cikin wannan yamar.
Ba ma zai je ba.
Ba zai je ba. In dai tafarki ba na manzan Allah ba ne, ya ce Shehu Ibrahim ya ce to ba zai je ba.
Na'am.
Yace bi zahiri shar'i wan nuril mubini urabbi salikina bila shakkin wala riyabi. Yace bi zahiri shar'i urabbi salikina, almajiraina.
Na'am.
To urabbi, wato bi zahiri shar'i, da zahirin shari'a ne, wa nurul mubin, da kuma haske mabayani, ma'ana hadisan manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Urabbi salikina, nake tarbiyyar almajiraina, bila shakkin, babu wata kokanto, wala riya, babu wani shakku a cikin wannan abu.
Na'am.
Da zahirin shari'a ne.
Tunda Alqur'ani, hadisi.
Alkur'ani da hadisi ne.
Na'am.
Ya ce to shikenan, idan kana da jama'a babu abin da za ka ce ba zai yiwu ba. Za ka haifi ɗa, aka ce ba ka haifi Halinsa ba.
halinsa ba.
Kuma waɗanda suka gabata, waɗanda Allah ya ba su shuhura da ɗaukaka, sun haɗu da abin da suka haɗu da shi na guluwi, na wuce gona da iri.
Haka ne.
Annabawa ma sun haɗu da irin shi.
Haka ne.
Annabi Isa ya haɗu da shi.
Gaskiya.
Sai dai Uzair, ina san na kawo mana kissarsa.
Na'am.
Saboda haka ga ainihin Sayyidi Ali shi ma ya haɗu da irin nasa.
Gaskiya.
Waɗanda saboda ainihin wato a girmama shi da suke, har suka zo suna cewa shi Allah ne, Sayyidi Ali dan Abi Talib, Allah ya kara masa daraja.
Gaskiya. Amin.
Ga kuma ainihin Imamul Bukhari, waɗanda suka ce su bayin Bukhari ne bayan ya shekara 151 da rasuwa.
Gaskiya.
To saboda haka idan wato wannan ne, kuma ga shi nan dai sha'anin guluwi ya zamanto kowane addini da shi.
Na'am.
Babu wata ɗa'ifa a yau wacce take ba ta da gulatu. Maganar nan ta fito?
Ma'ana?
Ma'ana babu wani group na musulmi ko na masu addini, anyone a duniyan nan, in dai group ne na masu addini, to suna da 'yan Wuce gona da irinsu.
Na'am. Na'am. wuce gona.
Maganar nan ta fito?
Ta fito, malam.
To shikenan. To abin da shi Ibrahim yake cewa, fa in hada an nahjin nabi fa innani ala nahjihi ma ishtu fa huwa Hamidu. Fa in hada, idan wani daga cikin mabiyana wanda ya ce yana bi na, ya ce shi ni malamin sa ne.
Na'am. Na'am.
Eh? To fa in hada an nahjin nabi, idan wani daga ciki ya ce ya kaucewa tafarkin manzon Allah, wannan ruwansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fa innani, ni ala nahjihi, ina kan tafarkin manzon Allah, ma ishtu, muddin ina raye, fa huwa Hamidu, shine abin da ya kamata a taya mutum murna.
Malam.
Magana nan ta wata, Malam Usman.
Ƙara maimaita malam.
Idan misalin wani daga cikin wanda ya ce mabiyana ne, sai ya kauce wa shari'a, sai ya je yake aikata ta'asa, ko ya ce baya sallah, ko ya ce baya azumi, ko yake zinace zinacensa, ko yake cin dukiyar mutane, ko yake gaya wa Allah da annabi magana mara kyau, ko yake zagin Allah da annabi, ko yake zagin sahabbai, ko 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 ko.
Na'am. Na'am. Subhanallah.
To ya ce Ibrahim ya ce to wannan shi ya jiyo, amma ni dai ala nahjihi, ina kan tafarkin manzon Allah, ma ishtu, muddin ina raye, wa huwa Hamidu. To kaga kenan kullum maganar da nake maimaitawa cewa Shehu Ibrahim idan har an ce shi ne yake koya wa mutane, to dan me shi ga abin da yake makalkalewa?
Gaskiya ne.
Yana makalkalewa manzan Allah ne, yana makalkalewa Qur'ani ne da hadisan manzan Allah, yana makalkalewa aikata aiki mai kyau. To dan me misali waninsa a ina ya koyo mara kyan?
Shine abin. Dama ai suna cikin korarren.
To saboda haka kaga kenan ashe wato ya kamata mu gane cewa a ainihin wato tasawufu ɗin nan ba daidai ba ne a ce mutum duk abin da A ce uba, a ce ɗa ya yi abu kaza, a ce a ɗora wa uban, to ba a yi adalci ba.
Na'am. A malam, wala taziru waziratun.
To ka gani, wala taziru waziratun wuzra ukhra. Bai kamata kai ko matan mutum ta yi laifi, bai kamata a ce a ɗora masa ba.
Tun daga
Balantana wani abun nan, wani gashi nan dai almajiri.
Malam, ga
A ce almajiri yayi laifi, sai a zo a ce alaƙa wa malamin.
Malam, ga annabi Nuhu ma.
Wal to Ga annabi Nuhu da ɗansa.
Annabi Lutu. Na'am.
Ka ne ko? Ka gani, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wannan ai ba ɗanka ba ne. Ai haka Allah ya ce.
Na'am.
Ba ɗanka ba ne, tunda wanda bai aiki irin naka ba, ai ba ɗanka ba ne.
Na'am. A haka ne, malam?
A ƙwarai kuwa, ai almajirin da bai aiki irin na malami ba, ba almajirin malam ba ne.
To malam, mu haɗu ɗalibin da bai yi aiki irin na shi Ahmadu Tijjani ba ko Inyas ba.
To ba almajirinsa ba ne.
Na'am.
Ba almajirinsa ba ne, saboda haka ya nemi malaminsa.
Na'am.
Amma almajiri wanda yake na Shehu Tijjani ko na Shehu Ibrahim shine wanda yake aiki irin na Shehu Tijjani, aiki irin na Shehu Ibrahim, wanda yake tsayawa akan abin da Shehu Tijjani ya faɗa da abin da Shehu Ibrahim ya faɗa.
Na'am.
Amma idan har bai tsaya a nan ba, ya ƙirƙiro wa kansa wani abu, ya shata wa kansa wani abu, to wannan tun da wuri ya nemi malaminsa.
Na'am. Ko kuma yake wuce gona da iri.
Ko kuma yake wuce gona da iri. To ai shi wato sha'anin wuce, to Malam Usman, sha'anin wuce gona da iri na wato babu matsala mafi illa irin jahilci.
Malam, dama abin da ka faɗa kenan ta.
Jahilci. Jahilci wato matsalarsa ta ɓaci.
Gaskiya ne.
Ta ɓaci jahilci.
Gaskiya ne. Malam, ga lokaci ko yana hararo.
Yana ɗan harara mutu ba ai a gurguje zan yi, Malam Usman.
To malam.
To ka san wani abu mamaki, Malam Usman?
Na'am.
Abinda su sufaye suke cewa, wannan magana da nake gaya maka, Tijjaniya an haɗu a kanta, Ƙadiriya, duk masu ɗiriƙunan na sufaye sun tafi a kan cewa la taqtadi billazi zalat shari'atuhu wa in ataka bi anba'in anillahi.
Ma'ana?
Kada kai koyi da wanda baya aiki da shari'a. Inda aka ce mutum shari'a shi ya ce ba ta kansa, baya aiki da shari'a, to kakkai koyi da shi, inisa da shi.
Na'am. Subhanallah.
La taktadi, kada kai koyi billazi zalat shari'atu, da wanda shari'arsa ta gushe. Ɗayan biyu ne, in ma mahaukaci, in ma kuma shaki. Eh, shaki mana, tunda inda akwai shari'a, ai hora shi za ta yi.
Sosai ma.
Mutum ai shari'a ta aje idan lokacin sallah ya kai mutum bai sallah ba, ai an faɗi yadda za a yi mai.
Eh, haka ne.
Idan mutum ya sha kayan maye, ai shari'a ta ce ga yadda za a yi mai.
Sosai ma.
Idan mutum ya yi zina, ai akwai abin da aka ce za a yi mai.
Gaskiya ne.
To kaga ɗayan biyu ne, la taktadi billazi zalar shari'atu, kada kai koyi da wanda shari'a ta gushe masa.
Na'am.
Mutane biyu ne, ɗaya mahaukaci. Dama misali shikenan, idan mutum ya zare, ya fito ba wando, ko kuma ya zo ya tsaya yana cin kashi ko yana shan ruwan kwata, kaga wannan shikenan ya zare.
Na'am. Na'am, baya ci. Na'am. Ya zare.
Waki magar Allah shi zai so mai yafe abin da ya dora masa.
Gaskiya ne.
Sannan dangi kuma su jiya za su yi da shi.
Gaskiya ne.
Kaga ba ta wani abu ake nema wajensa ba, wannan ya zare. To la tattadi bihi, kakkai koyi da shi.
Gaskiya.
Haka nan wanda yake shaki ne, shi kuma zai ci abinci mai kyau, ya sa kayansa masu kyau, in zai tsallaka titi zai duba hagu ko dama, amma in lokacin sallah ya ki sallah.
Na'am.
Kaga wannan shaki ne.
Saki ne, gaskiya ne.
Eh, kaga wancan yana da uzuri, mahaukaci ne.
Na'am.
Amma wannan sai da ya shirya da hankalinsa, a'a, Allah ne bai isa ba a gurinsa.
Subhanallah.
To ai ni abin da ya sama da Usman, ni abin da yake ban mamaki.
Na'am, malam.
Idan misalin soyayya ka da Shehu Ibrahim ta dan Allah ce, kuma soyayya taka tana ta yi zurfi, to kai sallah dan Shehu Ibrahim yana sallah mana.
Gaskiya ne.
Eh, tunda dai Shehu Ibrahim yana sallah, to kai dan Shehu Ibrahim yana sallah.
Gaskiya ne malam, wani abin duba ne.
Eh, Malam Usman?
Gaskiya ne, abin duba.
Tunda dai kai masoyin Shehu Ibrahim ne, to Shehu Ibrahim yana sallah, kai dan me baka yi? Shehu Ibrahim yana azumi, kai dan me baka yi? Shehu Ibrahim baya zina, kai dan me kake? Shehu Ibrahim baya bakan magana, baya zagin sahabbai, baya zagin annabawa, baya zagin ainihin matan annabi, kai dan me kake yi?
Gaskiya ne.
Kaga wannan ya kamata mutane su gane the difference is clear.
A bayyane yake ma.
The difference is clear tsakanin ainihin wato almajiran Shehu Ibrahim da kuma waɗanda suka zo suka rufu Saboda su laɓe da Shehu Ibrahim, su ci mutuncin sahabban, su ci mutuncin annabi, su ci mutuncin sahabban annabi, su ci mutuncin Allah, su ci mutuncin annabawan Allah, saboda me? A ce almajiran Shehu Ibrahim ne.
Wato kura da fata akuya kenan, malam.
Ai wannan ya wuce wannan, Malam Usman, ko da yake a iya ɗauka a ara a ce kura da fatar akuya ɗin. Ai kaga wannan ya kamata a ce in kana da masoyi irin Shehu Ibrahim, abin da yake sai kai, Malam Usman.
Na'am.
Ka san me yasa Allah ya sa mana son manzon Allah?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ake sanya kimsu a zuciyarmu ya zama rukuni. Ka san me yasa?
A malam sani.
Saboda ɗan adam yana da wata al'ada.
Na'am.
Idan yana son mutum, idan mutumin ya ce i kaza, sai ya ji sauƙin yin abin. Idan ya ce bari kaza, sai ya ji sauƙin barin abin saboda soyayyar da yake masa. Idan ko ɗan adam baya son mutum, idan mutumin ya ce i kaza, sai mutum ya ji lokacin ko ba musiba irin ya tashi wannan abin.
To fa.
Saboda baya son sa. In ya ce i kaza, sai a duniya ne ya ji in ba wannan abun ba abin da yake sha'awa. To shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala yake so san manzon Allah ya kimsu a zuciyarmu, ya zamanto muna son manzon Allah, muna ganin girman shi, muna darata shi, saboda me? Saboda mu samu sauƙin iya bin Allah Tabaraka wa Ta'ala.
Ai, malam, lokaci.
Shi kuma sadar da saƙon da zai na Allah Tabaraka wa Ta'ala, ya sadar da shi mu iya bi, saboda me? Saboda shi koyi ne a cikin duk yadda za a iya bauta wa Allah. Saboda Allah bai da wani wakili in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kuma bai amincewa kowa ba sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ma bai san kowa ba sai manzon Allah. To ai da ya san wanda sai ya kira shi ya ce ka ai man kaza, ai mana kaza. Amma manzon Allah shine annabinsa, shine wakilinsa, kuma shine ya san yadda Allah yake so a faɗa masa maganar da in yana so a faɗa masa, kamar Alkur'ani, kamar salati ga annabi. Sannan kuma shi ya san yadda ake bauta wa Allah idan wato Allah ya ce a bauta masa, ana awwalul abidin. Saboda haka za ga cewa hatta ma wa duk wani wanda zai bauta wa Allah, to za ga cewa da manzon Allah yake koyi. Shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera.
Na'am.
To jama'a, da wannan ne nake cewa sai idan Allah ya sake sada mu a wani mako, a madadin Malam Usman da kuma duk shugabannin wannan gida mai albarka, nake cewa sai Allah ya sada mu a wani makon. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ce a madadin shi kanshi malam da ya gabatar, Malam Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin wato Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata, kuma malami a faɗin duniya da ke faɗakar da al'umma domin a koma ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sai mashirin shirin Ahmad Tijjani Lawan, sai kuma sashen addinin Musulunci, ni Usman Hamza Usman nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.